A daren ranar Juma'ar ta gabata dai ne wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai farmaki a ƙauyen Sabon Gida, mazaunin jami'ar tarayya da ke Gusau, inda suka yi awon gaba da tarin ɗalibai mata daga cikin ɗakunan kwanansu uku da ke gab da mazaunin jami'ar. 'Yan bindigar sun kuma yi garkuwa da babban jami'in kula da hidimar baƙi na jami'ar, wasu leburori da kuma wasu mazauna wannan yanki.
Ga dai lokacin da suka zo ƙarfe 3 saura minti 10 suka zo ainihin gidan, wata babba daga cikinsu ta fara kirana da a kawo musu ɗauki. Mun yi tirayin a kirawo jami'an tsaro, har sun yi awa 1 a wajen suna bugun gate ɗin gidan, babu jami'an tsaron da ya zo.
Da sun ka zo bakin ƙofar gidan, sun yi amfani da gatari da adda da taɓari, sun ka samu ɓalla ƙofar gidan, kanan sun ka shigo.
Wajen mutum uku suka daka suka tsare. Suka tambaye ni, "Kai ke gadin a wannan wuri?" Na ce, "To ni ba ni ke gadi ba, ni ba ni gadi, kamata ke zaman gadi." Na ce, "Ba ka gadi baba?" Na ce, "Ni ba ni gadi." Ka ce, "To baba, kwanta haka."
Daga bisani dai tawagar jami'an tsaro ta samu nasarar kuɓutar da shidda daga cikin ɗaliban, yayin da biyu daga cikinsu suka samu nasarar kuɓucewa daga hannun 'yan bindigar.
Mun yi tafiya gaskiya mai nisa, sai ga sojoji sun ka buɗa musu wuta, sun ka kashe mutum guda cikinsu.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi, ya dai jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawagar jami'an gwamnatin jiha da shugabannin hukumomin tsaro da ke aiki a wannan jiha wajen kai ziyarar jaje ga jami'ar, tare da jaddada ƙudurin gwamnati na yin duk mai yiwuwa don ceto waɗanda ke hannun maharan, kazalika da ɗaukar ƙwararan matakan rigakafin sake aukuwar hakan a nan gaba.
Ba mu zauna ba tun da abin ya faru, kuma ba za mu zauna ba sai mun ga an dawo da 'yan uwanmu da ke cikin hannunsu.
Jiragen sama suna a kansu, sannan kuma sojoji da 'yan sanda a ƙasa suna gewaye da su. Muna ƙoƙarin mu ga cewa ba a samu wani daga cikin ɗaliban nan ya mutu ba.
Muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara a irin kulawa da ta nuna na ba da kyakkyawan tsaro ga wannan jami'a.
Wannan hari dai na zuwa kimanin watanni 3 da ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau suka gudanar da wata zanga-zanga mai haɗari sanadiyar sace wasu abokanan karatunsu biyar da 'yan bindigar suka yi a shiyar Damba, waɗanda daga bisani aka sako kimanin makonni 5 da suka gabata. Jamilu Ibrahim Gusau,